Mun fara daga makarantu da yawa na primary, mun ziyarce su, mun kai musu kayan rubutu, chalk da marker da biro da shi da pencils da kuma wasu daga cikin abubuwan da ake koyar da yara a makarantu da kayan shara da waye, mun kai wa'annan makarantu. Wannan mun yi shi ne a ƙarƙashin wannan ƙudurinmu na farko wanda yake inganta rayuwar yara ƙanana kenan, 'yan primary. Sunana Jabir Tijjani Sarki, shugaban gidauniyar Lifidi Humanitarian Foundation, wato LIFO.
Za mu so mu ɗan ji a taƙaice ita wannan gidauniya mai ta ƙunsa.
Ita wannan gidauniya mai albarka ta ƙunshi abubuwa da yawa. Kuma abubuwan nan ba wani abubuwa ba ne da za su wahalar, sai dai abubuwa ne da za su inganta rayuwar al'umma. Kamar wannan gidauniya tana ƙoƙarin inganta rayuwar yara ƙanana, 'yan firamare kenan, wanda suke tasowa. Sannan wannan gidauniya tana ƙoƙarin ta ga ta inganta rayuwar matasa don ganin ba su wasu shawarwari, don ganin yadda za a koya musu wasu sana'o'i, ganin yadda za a koyar da su, a wayar da su abin da rayuwa take ciki, da kuma tallafa musu da abin da za su riƙe rayuwarsu, su kuma inganta lafiyar al'umma har yau da gobe. More especially wannan abubuwa da suke faruwa a jihohinmu na matsalolin faɗan daba da waye, to muna yin iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun jawo hankalin wa'innan matasa, mun zauna da su, mun ji menene matsalolinsu, me yasa suke yin irin wa'innan abubuwan, saboda a samu ingantaccen security. Lalacewar matashi lalacewar society ne. In dai matashi ya lalace, to gaskiya society zai dinga samun matsala a kowane irin lokaci. Sannan ƙudurinmu na ƙarshe, taimakawa mata. Wannan mata su ne kaman vulnerable women, su ne kamar matayen da suke da ‘ya'ya marayu, wanda wasunsu ka iya yiwuwa iyayen maza suke guduwa suna barinsu da ‘ya'ya, wasu iyayen su mutu, wasu kuma auren ya rabu ba kuma cikin daɗin rai ba, har irin abubuwan ya dinga kaiwa ga kotu, kuma su irin wannan matan suna fitowa suna barace-barace, wanda ba kuma daidai ba ne. Muna yin hakan don ganin mun taimake su don inganta rayuwar ‘ya'yayen da suke da su. Wannan shi ne ƙuduri na wannan foundation.
To ta ya kake ganin za ku cimma wannan ƙuduri na ita wannan ƙungiya taku, gidauniya taku?
Eh, gaskiya muna da gaskiya damar da za mu ce muna da wasu hanyoyi ko kuma wasu nasarori da muka gani a aikace. Za mu iya cewa wannan kamar hanyoyi ne da za su kai mu tsani ga inda muke so mu kai. Tunda mun gaggabatar da wasu daga cikin ayyuka wanda muna da record ɗinsu, muna da budget ɗin, muna da komai a ajiye. Mun gabatar da su, mun yi su, kuma alhamdulillahi sun tafi yanda muke buƙata.
Kamar me da me kuka yi?
Kamar a ɓangaren tallafawa yara ƙanana 'yan firamare, mun ziyarci makarantu da yawa gaskiya, kuma target ɗinmu big target ne gaskiya, don muna so mu mamaye society sosai. Shi yasa muka fara da local society mu. Mun fara da makarantu da yawa na primary, mun ziyarce su, mun kai musu kayan rubutu, chalk da marker da biro da shi da pencils da kuma wasu daga cikin abubuwan da ake koyar da yara a makarantu da kayan shara da waye, mun kai wa'annan makarantu. Wannan mun yi shi ne a ƙarƙashin wannan ƙudurinmu na farko wanda yake inganta rayuwar yara ƙanana kenan, 'yan firamare.
Yanzu menene ƙudurinku na gaba?
Sannan mun gabatar da wani aiki shi ma da sallan nan da ta wuce. Mun yi layya, mun yanka sa, an raba sosai, mun raba wa wanda suke mabuƙata Tunda mu gaskiya idan za mu yi, muna iya ƙoƙari mu ga mun tace iya waɗanda ya kamata mu bawa, sai mun tsetsefe, mun shiga ko ina da ina mun nemo, sai mun tantance waɗanda suka fi buƙata.
Kamar kuna ƙoƙarin tantance wanda suka fi buƙata kenan.
To ƙafa da ƙafa muke zuwa mu neme su, mu yi musu abin da ya dace ko kuma mu ba su abin da Allah ya hore mana.
Yanzu zuwa gaba, me ƙudurinku na gaba?
Ƙudurinmu na gaba, yanzu muna kan shirya wani project. Wannan project women empowerment ne, amma food stuff distribution za a yi, wato rabon kayan abinci. Kayan abincin nan mun ci ƙarfinsu gaskiya, amma muna da target. To target ɗin har ya kai beneficiaries ɗinmu sun fi ƙarfin budget ɗin da muke da shi. So ina ganin yanzu kamar lokaci ne da za mu iya cewa duk wanda suke da daman da za su iya kawo wani tallafi na kayan abincin, ba kuɗi muke buƙata ba. Muna da office, za a iya kawo duk wani abu na foodstuff, zai iya shiga cikin wannan project da muke ƙoƙarin yi.
Budget naku.
Saboda muna da target, mun yi targeting, for example mun yi targeting mutum 30, so budget ɗinmu ba zai kai mu yi wa mutum 30 ba. To a kan wannan 30 people da muka yi targeting, akwai wasu wanda su ma suna gefe kullum suna ƙara so su ga an shigo da su ciki, kuma su ma mabuƙatan ne wanda ya kamata a taimake su. So shine muke gaya wa al'umma, wanda duk suke da dama, wanda yake ganin zai iya taimakawa akan wannan project ɗin, to ƙofa a buɗe take, amma mun fi buƙatar kayan abincin.
Ta yaya to za a iya samu?
Za a iya samun mu ko ta shafukan sada zumuntanmu. Muna da page a Instagram, Lifidi Humanitarian Foundation shine handle ɗin. Sannan za a iya samun mu a ko lambobin waya ta sakatare na foundation ko kuma wanda suke da alaƙa da foundation. Wannan shine.
Ofis ɗin fa da ka?
Ofis ɗinmu yana nan a Khadija Plaza, Yahaya Gusau. Yahaya Gusau Road, Khadija Plaza, number 8. A nan ofis ɗinmu yake. Insha Allahu kowane irin lokaci in an zo za a same mu a nan.
Da wani saƙo za ka ƙarƙare?
To saƙon da zan ƙarƙare saƙon godiya ne da fatan alkhairi ga dukkan ɗaukacin mutanen da ma'aikatan gidan rediyon Freedom. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Madalla, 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 mun gode, Allah ya ba da ikon.